Zauren majalisun ƙasar nan sun amince da sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. 'Yan Najeriya na iya fuskantar ƙarin farashin man fetur bayan da matatar man Dangote ta fitar da sabuwar sanarwa. An tantance 'yan cirani 180 'yan asalin Najeriya da gwamnatin tarayya ta dawo da su daga ƙasar Nijar. A ƙasashen ƙetare, shugaban Faransa ya mayar wa Iran martani bayan sako wani ɗan ƙasar da ake tsare da shi sama da shekaru 3. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Wakilai ta amince da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers sakamakon dambarwar siyasar da ake fama da ita a can. A ranar Alhamis ɗin nan ne mambobin majalisar 243 da suka halarci zaman sauraron matakin na shugaban ƙasa duka suka amince da hakan. A ranar Talata shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da dukkan 'yan majalisar dokokin jihar har tsawon watanni 6. Daga nan ne sai kuma shugaban ƙasar ya sanar da naɗa Vice Admiral Ibok-Ete Ibas mai ritaya a matsayin mai kula da harkokin soji da zai jagoranci al'amuran jihar na tsawon watanni 6 na farko. A hannu guda kuma, ana sa ran su ma 'yan majalisar dattijan ƙasar nan za su duba batun dokar ta ɓacin na jihar Rivers. To a nan ma dai majalisar dattawa ta amince da dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ayyana akan jihar Rivers a ranar Talata. Majalisar dai ta shiga tattaunawar sirri bayan da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar a zauren. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ne ya karanta buƙatar shigar tattaunawar ta sirri bisa dogaro da doka mai lamba 135 ta kundin majalisar. Shugaban marasa rinjaye, Sanata Abba Moro, ne ya amince da shiga ganawar sirrin. Tun da fari dai majalisar wakilai ta amince da wannan dokar ta ɓaci a ranar Alhamis ɗin nan. 'Yan Najeriya na iya fuskantar ƙarin farashin man fetur bayan da matatar mai ta Dangote ta bayyana cewa ta daina sayarwa 'yan kasuwa man fetur a kuɗin naira. Matatar, wacce ke siyan ɗanyen mai da naira bisa yarjejeniyar gwamnati, yanzu ta koma kan sayan ɗanyen mai da dalar Amurka. An ƙirƙiro yarjejeniyar siyan ɗanyen man da naira ne domin rage tsadar man. Bisa ga wannan yarjejeniya, kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL yana da alhakin samarwa da matatar Dangote gangar ɗanyen mai 385,000 a kowace rana domin ta tace ta kuma sayar da shi a farashin naira. Wata majiya ta bayyana cewa NNPCL bai cika alkawarin da ya ɗauka ba, hakan ya sa Dangote ba shi da wani zaɓi illa ya fara siyar da ɗanyen mai da dala. Masana tattalin arziki sun gargaɗi cewa wannan mataki zai haddasa tashin farashin man fetur yayin da aka fara samun sauƙin tashin kayan masarufi. Dangane da wannan lamari, ƙungiyoyin ƙwadago da na kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki sun fara shirye-shiryen gudanar da zanga-zanga kan yiwuwar ƙarin farashin man. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi Allah wadai da matakin da shugaba Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Ƙungiyoyin sun soki dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar. A wata sanarwa da suka fitar a ranar Laraba, ƙungiyoyin biyu sun bayyana cewa wannan mataki ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman sashi na 2 da na 305 na dokar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Sun ce wannan mataki ne da zai iya tauye ikon zartarwa tare da zama barazana ga dimokuraɗiyya a Najeriya. A ranar Talata ne shugaba Tinubu ya sanar da sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya bayyana cewa rikicin siyasar jihar yana barazana ga zaman lafiya da kuma tsaron al'umma. Wannan mataki ya janyo cece-kuce a faɗin Najeriya, inda mutane da dama ke ganin hakan bai dace da kundin tsarin mulki ba. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun buƙaci Tinubu da ya gaggauta janye wannan mataki don kada ya jefa Najeriya yanayin saɓawa doka a nan gaba. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ ta cika shekaru 70 da kafuwa a matakin ƙasa da kuma jihohi. Tun bayan ƙirƙirar ƙungiyar a ranar 15 ga watan Maris a shekarar 1955, take ci gaba da gudanar da ayyukanta a matakai daban-daban. Abokin aiki Mujahid Wada yana da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano, Suleiman Abdullahi Dedere, ya bayyana farin cikin sa kan cikar ƙungiyar shekaru 70, inda ya gode wa shugabannin da suka gabata da kuma waɗanda suke jagorantar ƙungiyar a yanzu da kuma gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gabanta.
Zan yi amfani da wannan dama wajen godewa dukkanin shugabanni waɗanda suka gabata da kuma waɗanda suke jan ragamar ƙungiyar a halin yanzu, saboda irin gudunmawa da suke bayarwa wajen ci gaban ƙungiyar da ginuwata, wanda ta kai matakin da ta kai ake damawa da ita a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Kuma daga nan jihar Kano za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen ci gaba da wato ainihin tallafar wannan ƙungiya domin ci gaba da taimaka mata ta kai matsayin da ma bata kai ba a nan gaba da yardar Allah.
A ƙarshe, Suleiman Didiri ya sha alwashin yin iya bakin ƙoƙarinsa don ɗaga ƙungiyar 'yan jaridar reshen jihar Kano da kai matsayin da ba a zata ba a ƙasa baki ɗaya. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To a nan ma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya miƙa saƙon fatan alkhairi ga 'yan jaridar jihar bisa cikar ƙungiyar 'yan jarida shekaru 70 da kafuwa. Ya yaba wa 'yan jarida bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen gina ƙasa da kuma kyautata rayuwar al'umma. Wannan na ƙunshe ne a cikin saƙon da kakakinsa Ismail Uba Misili ya fitar a yammacin jiya Laraba. To a ranar Laraba ne aka yi taron tantance 'yanci rani 180 'yan asalin Najeriya da gwamnatin tarayya ta da su daga ƙasar Nijar. 'Yan Najeriya da suka bar ƙasar domin neman ayyukan yi a ƙasashen ƙetare. An sauke su ne a nan jihar Kano bayan dawo da su. A yayin da take ƙarin haske a makarantar horas da jami'an hukumar shige da fice da ke nan Kano dangane da dawo da 'yanci ranin, Hajiya Luba Liman, jami'a a hukumar 'yan gudun hijira da baƙin haure da 'yan sa kai ta Najeriya, ta ce 'yanci ranin 180 sun haɗa da maza da mata da kuma ƙananan yara.
A mazan muna da total maza guda 143. A ciki manyan maza su 122 ne. Ƙanana su 21, amma muna da waɗanda muke ce ma ƙananan yara daga shekara 4 abin da ya sama su 18. Sai muna da kuma 'yan dugui-dugui daga shekara 1 zuwa 3, rabin shekara ma zuwa 3, su kuma su 3. In an haɗa kaga ya bamu 143 a ɓangaren maza. A ɓangaren mata kuma muna da mutum 37. A 37 ɗin nan mutum 28 mata ne manya, mutum 9 yara. A yaran kuma 5 su suka ƙunshi yara 'yan shekara 4 zuwa sama, mutum 4 ƙananan yara 'yan dugu-dugu na riƙe da hannu.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka tafi ciranin sun yi mana ƙarin bayani dangane da tafiyar tasu.
Dalili dai matsin rayuwa ne. Suna da tsadar rayuwa, amma kuma yanayin yadda za ka yi aiki ƙarami ka samu kuɗi mai yawa ba kama a nan ba. An kamo daga hanya, ka san ma'aikatan can ba sa son su ga baƙi a garin, saboda garin ba garin zaman lafiya ba ne, garin yaƙi ne. To idan aka yi katari mutum ya fito ko zai je siyayya ko wani wurin aiki, to ana kamo mutum.
Hukumomin da suka tallafa wajen dawo da su sun hada da hukumar shige da fice ta Najeriya da hukumar bada agajin gaggawa ta duniya Red Cross da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya IOM. Da yake nasa jawabin, babban kwamishinan ma'aikatar kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya, Honorable Tijjani Aliyu Ahmad, ya bayyana aniyar gwamnati ta shawo kan matsalar masu fita cirani. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla.
Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta gudanar da taro ga ɗaukacin kafafen yaɗa labaran da ke nan jihar Kano domin tattauna kan muhimman ƙa'idojin gudanar da aikin jarida bisa doron doka. Abokin aiki Aliyu Wali ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan taron ne kuma muka fara da tuntuɓar gogaggiyar 'yar jaridar nan Hajiya Sa'a Ibrahim, wadda ta ce ya zama wajibi hankalin mai yankan rina ya koma kaba.
Ka buɗe kafafen yaɗa labarai a ta cin mutunci. Yau ba babba ba yaro. Kamar yadda na faɗa, mu da in ka ga sarki ma kamar an ma rahama. Amma yau sarki sai a ci mutuncinsa daga kansa har kan iyalinsa har kan kakanninsa, kuma a kwana lafiya. Mu kanmu masu gabatar da shirye-shirye, mu da kanmu muke zungurowa don ka saki baki, saboda dai wai wannan ne zai bada dama a ji tasharka. To amma yanzu yau duk an taɓo, ya kamata wanda aka san dama ba alheri a bakinsu kar a ba su dama.
Shi ma mataimaki ga shugaban ƙungiyar ƙwararrun ma'aikatan rediyo da talabijin ta Najeriya shiyar Arewa maso yammaci, Ado Sa'idu Warawa, ya bayyana rashin gamsuwarsa game da yadda ake barin 'yan baka na sakin baki a kafafen yaɗa labarai.
Musamman a nan jihar Kano, saboda kokawa da ake akan yadda ake gabatar da shirye-shirye musamman na siyasa, wanda cike suke da kurakurai da zage-zage da maganganu na sharri da ƙage da kuma maganganu na siyasa na soki burutsu, wanda shine 'ya'yanmu da jikokinmu suke ji, kuma shine abin da za a fassara jihar da shi. Don haka saƙon da na zo da shi daga ita Society of Nigerian Broadcasters shine ya kamata mu gane cewa abin da muke yi irin wannan broadcast ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ƙa'idoji na aiki da aka bamu license mu yi bai ba da dama a wannan ba.
Kwamishinan 'yan sanda na Kano, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana farin cikinsa akan shirya wannan taro, wanda ya ce faɗuwa ce so da zama.
Na farko dai mun yi musu godiya da suka kira wannan taro, sannan kuma mun yi amfani da wannan dama ta wannan taro, su kansu wato shugabannin gidajen jaridu na jihar Kano mun ji hankalinsu na ganin cewa su ma su taimaka domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Sannan kuma mun fuskanci cewa mutane da yawa ma ba san cewa in wani ya ci mutuncinka ko ya ci zarafinka ba ko ya zage ka a irin waɗannan kafafe za ka iya ɗaukar mataki ba. Duk wanda wani ya ci mutuncinka ko ya ɓata ma suna ko ya ci zarafinka, kada ka yi shiru, ka yi ƙoƙari ka kai wurin 'yan sanda domin a biya maka hakinka. Duk wanda aka kawo mana ƙorafi a kansa muka bincika muka tabbatar da gaske ne wannan cin mutunci, cin zarafi ko zagi ya yi shi, ko shakka babu za mu tattara duk binciken da ya kamata mu kuma gurfanar da kowaye a gaban kotu domin a masa hukunci.
A nasa ɓangaren, gogaggen ɗan jaridan nan Alhaji Ahmad Aminu da ya kasance cikin jagorori yayin taron, ya ce wajibi ne kafafen yaɗa labarai su dinga zama suna tattaunawa tsakaninsu domin haɗa kawunan su wuri guda kafin fitar da labari, wanda yin hakan zai sa a samu sahihan labarai marasa gurɓata kuma sahihai. Aliyu Wali a labaran Muhasa.
Malamai na ci gaba da jan hankalin al'umma akan gudanar da ibadu a wannan goma ta ƙarshe da za mu shiga, musamman ma ta ɓangaren ibadar ittikafi da kuma tahajjud. Wakiliyar mu Maryam Shafi'u Sabaru na ɗauke da rahoton.
Malaman sun buƙaci musulmi su jajirce a goman ƙarshe wajen neman kusanci ga Allah ta hanyar ninka ibadarsu. Malam Yahuza Bala, limamin masallacin Juma'a na 'Yar Shehu da ke Ɗan Agundi, wanda ya fara magana akan ittikafi, ya bayyana wasu ɗabi'u da wasu daga cikin masu gudanar da ibadar ittikafi suke gudanarwa.
Tahajjudi ya lalace, har mata suna zuwa su kai abinci masallatai, 'yan mata da samarinsu su kai masallatai wajen ittikafi, je a same shi fito waje a ci zuba mar abincin ya a hira da shi, sannan a kuma ce za a tafi. Wasu kuma su je da jaridu ittikafi su zauna suna karanta, a je da wayoyi ana chat ana tattutuwa. To gaskiya wannan ba ittikafi ba. A je a samu almajirai a yi musu tambaya menene ittikafi, ya ake yin, kuma ta yaya ya kamata a shiga, in an shiga da me da me ake, to lallai a kiyaye.
Malamin ya ƙara da jan hankali ga masu tahajjud da su ringa dagewa suna samun sallar asubahi a jam'i bayan sallar tahajjud.
Kan kuma ka je ka sallar tahajjudi ka zo ka rasa asuba. Ta asuba, rasa asuba ta ƙwaya ɗaya ta fi a rasa wato tahajjudi iya rayuwarka. Da ka rasa asuba ƙwaya ɗaya gara a ce a rayuwarka ba kai tahajjudi ba kwata-kwata, amma kana samun sallah asuba. Shi tahajjudi babu wata aya ko hadisi da ya nuna cewa tahajjudi dole ko tahajjudi wajibi, amma dukkan musulmi ya sani farilla ce ita asuba, kuma hadisai sun zo, malamai sun gaya mana.
Maryam Shafi'u Sabaru A labaran Muhasa.
Al'umma masu hannu da shuni ko kuma mawadata na ci gaba da samun tarin lada sakamakon ciyarwa a watan Ramadan, musamman waɗanda suke yin kyauta da hannun dama ba tare da hagu ta sani ba. Wakilinmu Umar Adam Rano na tafi da ci gaban rahoton.
Abu na farko, ita dai ciyarwa aba ce wadda take mai kyau, sai dai cewa ita ibada, dukkan abin da Allah Subhanahu wata'ala kake so ka yi domin ka sami yardarsa, ka yi ikhlasi a ciki, shine ka tsarkake niyya ka yi wannan abun don Allah. Amma ita asalin ciyarwa, Allah Subhanahu wata'ala ya yi alkawarin cewa dukkan abin da kuka ciyar, to Allah zai mayar muku da wannan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan wata rana da bayi suke wayar gari, sai an samu mala'iku guda biyu sun sauka. Kowanne daga cikinsu yana addu'a. Mala'ikan farko yana cewa, Allah ya Ubangiji maɗaukakin sarki, dukkan wanda yake ciyarwa, Allah ka mayan masa da abin da ya ciyar, ka sanya alkhairi a cikin abin da yake da shi. Wanda ko yake riƙe hannunsa baya bayarwa, Allah ka sanya asara a cikin abin da yake da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ji tsoron wutar jahannama ko da da tsagin dabino ne, ma'ana kowa ya yi abin da zai nisantar da shi ga shiga wuta, ko da dabino ɗaya ya mallaka ya tsaga ya ba da rabi sadaka.
Akalla mutane 55 ne suka rasu sakamakon ɓarkewar cutar sanƙarau a ƙananan hukumomin Jega da Gwandu da Aliero da Bunza da kuma Birnin Kebbi da ke jihar Kebbi. Hukumar lafiya ta jihar ta tabbatar da ɓullar cutar bayan gwaje-gwajen da aka yi a Abuja. Sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi, Dr. Nuhu Koko, ya bayyana cewa Gwandu ne aka fi samun waɗanda suka rasu, inda mutane 25 suka rasu, sai Jega ke da mutane 16, sannan Aliero da ke da mutane 14 da suka mutu. Yawancin waɗanda suka rasu sun ɗauka cewa zazzaɓin cizon sauro ne yake damun su, wanda hakan ya sa ba su garzaya asibiti da wuri ba. An danganta yaɗuwar cutar da rashin tsafta da cunkoso, musamman a makarantu. An kuma tabbatar da mutuwar ɗalibai biyar a jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliero, sai dai duk da haka ba a rufe makarantar ba, amma an mayar da asibitin jami'ar cibiyar killace marasa lafiya. Dr. Koko ya yi gargaɗi kan shan magani ba tare da izinin likita ba da jinkirta zuwa asibiti, inda ya ce hakan na karya yawan mace-mace. Jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da mutane 84 da aka yi garkuwa da su tare da kashe 'yan ta'adda uku a wani farmaki da sojojin haɗin gwiwa suka kai a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Kwamishinan tsaro na cikin gida da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce sojoji na 17 na Brigade tare da haɗin gwiwar rundunar Operation tare da haɗin gwiwar rundunar sojin sama ta Operation Forest Sanity ne suka kai farmakin. A cewar kwamishinan, sojojin sun yi artabu da 'yan ta'adda a ƙauyukan Malori da Matalawa, inda suka ƙara tura su cikin tsaunukan. Ma'azu ya ci gaba da cewa yayin da jami'an tsaro suka isa sansanin Sunusi Dutsen Ma, sun yi nasarar tarwatsa jama'arsa tare da kashe 'yan ta'adda uku, yayin da wasu da dama suka gudu da raunuka. Bayan haka sojojin sun ceto mutane 84 da aka yi garkuwa da su, da suka hada da maza bakwai da mata 23 da ƙananan yara 54 da ake tsare da su a sansanonin 'yan ta'addan. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama babban akanta janar na jihar Bauchi, Alhaji Siraja Muhammad Jaja, kan zargin almundahanar naira biliyan 70. An kama Jaja ne a ranar Laraba Abuja tare da wasu mutum biyu, Aliyu Abubakar da kuma Sunusi Ibrahim Sambo, mai hada-hadar kuɗaɗe ta na'urar POS. Dukkaninsu sun shiga hannu ne bisa binciken da ake yi na sama da faɗi da karkatar da dukiyar al'umma da kuma janyo salwantuwar kuɗaɗe da ya kai naira biliyan 70. Tuni dai bincike ya nuna cewa an fitar da tsabar kuɗi naira biliyan 59 ta asusun bankuna daban-daban da babban akantan ya buɗe, ke kuma gudanar da su a madadin gwamnatin jihar. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin EFCC Dele Odewale kan wannan lamari, ya yi tabbatar da hakan. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi sun yi fitali da matakin shugaban ƙasa na ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers. El-Rufa'i da sauran jagororin jam'iyyun hamayya sun buƙaci Majalisar Dokokin Najeriya ta yi watsi da ƙudurin. A ranar Talata ne shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, Inda ya dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da mambobin majalisar dokokin jihar. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023 ƙarƙashin inuwar PDP, Atiku Abubakar, a jawabin da ya yi a ranar Alhamis ya zargi Tinubu da nuna ɓangaranci, ya kuma nemi shugaba Tinubu da ya janye matakin wanda baya bisa kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan ya maido da zaɓaɓɓen gwamnan da mataimakiyarsa da sauran mutanen da aka dakatar kan kujerunsu. To a ƙasashen ƙetare, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Iran ta sako wani ɗan ƙasar da ake tsare da shi tun watan Oktoban 2022. An tsare Olivier Guirando ne bisa dalilai na tsaro bayan kama shi da aka yi a Shiraz da ke kudancin ƙasar. Shugaba Macron ya tabbatar da dawowar Mr. Guirando zuwa Faransa, sai dai babu wasu cikakkun bayanai kan sharuɗan sako shi. Mr. Macron ya kuma buƙaci a sako sauran 'yan ƙasarsa biyu da ake riƙe da su a gidajen yari da ke Iran. Ƙasashen yamma dai sun daɗe suna zargin Iran da tsare 'yan ƙasashen waje ba tare da dalilai ba domin yin amfani da su a matsayin wani abin yin yarjejeniyar diflomasiyya. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanun su. Majalisar Wakilai ta amince da matakin shugaban ƙasa na ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers sakamakon dambarwar siyasar da ake fama da ita a can. Yarjejeniyar 'yan Najeriya na iya fuskantar ƙarin farashin man fetur bayan da matatar man Dangote ta bayyana cewa ta daina sayarwa da 'yan kasuwa man fetur a kuɗin naira. A ranar Laraba ne aka yi taron tantance 'yan cirani 180 'yan asalin Najeriya da gwamnatin tarayya ta da su daga ƙasar Nijar. A ƙasashen ƙetare, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Iran ta sako wani ɗan ƙasar da ake tsare da shi tun a watan Oktoban 2022. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.